Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wa sabaqa nasir al-haqqi bil haqq ala alihi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi al-azim. La hawla wala quwwata illa billahi al-azim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wa sabaqa nasir al-haqqi bil haqq ala alihi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi al-azim. Ɗan uwa, muna muku barka da wannan lokaci, muna muku barka da dare, da fatan kowa yana lafiya. To, ya Allah Ubangiji, Allah ya sa haka, amin. Ɗan uwa, ba tare da wani ɓata lokaci ba dai, a gurguje, insha Allahu, kamar yadda muka gaya muku ne, insha Allahu duk lokacin da muka yi samu lokaci, insha Allah za mu ta sake muku abubuwa akai akai da yardar Ubangiji. To, shine fa alƙawarin da muka yi, insha Allahu za dai mu cika shi in Allah ya yarda. In dai kana so, wato kana samun abubuwan mu, to ka danna mana alamar ƙararrawa, sannan kuma ka danna mana alamar ƙararrawa ɗin, insha Allahu. To, wannan sirri ne wato kamar haka, insha Allahu, wanda za mu gaya muku shi yadda za a yi shi. Wato ina wanda budurwarsa take ba shi wahala kuma yana fama a kanta, to insha Allahu ya yi wannan aiki. Insha Allah, da yardar Ubangiji, in dai ya tabbatar tsakaninsa da Allah aure zai yi, to da yardar Ubangiji ya yi wannan. In dai mace ce, mace ce, to insha Allahu ka gama da ita in kai wannan, in Allah ya yarda. Wannan sirri kun gani dai kamar yadda kuka gani haka nan. Amma ya kamata da Allah 'yan uwa, in za ana yin wato abubuwa ɗin, wato ana tambaya. Ita tambaya tana daɗi, wato ko lokacin da mutum zai yi aikin ko kuma yanayin aikin. In ka samu wanda kake ga zai iya yi ma a nan kusa da kai, sai ka ba shi ya yi ma. Saboda shi aiki, wato wanda ya san kan aiki shi ya san aikin, ko ba haka ba? Amma mutum ya sani, to shi ma zai iya da kansa. In kuma ya san bai sani, bai san kan yadda ake yin aikin ba, to don Allah ko a wajensa ne, in ya yarda da wanda ya ga zai iya mar, to sai ya bayar a nan a kusa da shi. Wanda ya yarda da shi ya ba shi ya mar. Wannan aiki dai ana yin sa ne kamar haka. Wato kun ga wanda kuka ga wannan, ana rubuta ta ne ƙafa bakwai. Ƙafa bakwai. Ƙafa bakwai. Wannan abin da kuka ga an bubbuɗa, ana an sa Yusufa. To wannan za a sa sunan ne a sama. Sunan wanda kake so ka mallaka ɗin a ƙasa. Za a bubbuɗa, za a yi ta ƙafa bakwai kamar nan ga ƙafa bakwai. Kwana 10 shi kuma nan ake yi. Za ana yi ana sha, ana yi ana sha, kuma kana zuwa wajenta. Kuna ido huɗu da ita. Duk lokacin da za ka yi rubutun, ka je wajenta ku ido huɗu da ita. To da yardar Ubangiji, in Allah ya so da in dai mallaka ce, sai dai mata na bibiyar ka. Amma kai ba dai ka bibiye ta ba. Amma mun ba da wannan abun ne fa in fa mutum zai yi aure ne. In kuma mutum har ya san ba aurenta zai yi ba, zai ɓata mata lokaci ne, to gaskiya ba mu bayar ba. Kuma abin ma ba zai yi ba insha Allah. Allah ya sa mu dace, Allah ya taimake mu, Allah ya mana jagoranci akan al'amurorinmu. Alfarman Sayyidina Rasul.